Littafin Zallar Sha'awa kashi na 10. Hajiya haka take faman ɗaukan darasi a wajen Alhaji Samir, wato suwitinta kenan, matashin saurayin nan nata wanda yake shirin yin wuf da ita. Ɗaga kanshi yayi ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, wato fa idan na aure ki ba ƙaramin hutawa zan yi ba ko Hajiya?" Ta ce, "Samir kenan, ni kaina na san cewa idan ka aure ni gaskiya ba laifi za ka huta. Domin kuwa na yi maka alƙawarin cewa zan baka farin ciki sosai, zan baka farin ciki mara misaltuwa, zan ƙaunace ka, zan tarairaye ka, zan baka kulawan da ba ka yi tsammanin samun shi a wajena ba. Saboda ina jin ka a cikin birnin zuciyata, ina jin ka a cikin rayuwata, kuma ina ji za mu kasance a inuwa ɗaya wanda za mu dinga faranta ma juna na so da ƙauna." Ya ce, "Ni na shina, ni na san haka daga gare ki. Shi yasa kika kalla kallo ɗaya na yi miki, na gane cewa halina da naki zai zama ɗaya, sannan kuma rayuwata da naki suna zama a inuwa ɗaya. Ki bani dama domin na baki kulawan da ya kamata." Ta ce, "Alhaji Samir kenan, ai na riga na baka dama, na riga na baka dukkan daman da kake da buƙata a wajena. Ni mallakinka ne, sannan kuma duk wani motsi na yanzu ya zama naka. Kai ma ina so ka bani wannan matsayin a cikin birnin zuciyarka." Kamo kanta ya yi, ya ɗan jawo gashinta ta ce, "Ash!" Ya ce, "Yaya ne 'yan mata na?" Ta ce, "Yau kuma ni ne 'yan mata?" Ajiyan zuciya ya ce, "Ai ke kin fi gaban 'yan mata ma ai, sai dai ace ɗan ya shatab mai jini a jaka. Ai ni yanzu kallon ki nake yi kamar yarinya 'yar shekara 15 zuwa 16 a gabana, saboda ba ku da maraba yanayin shagwaɓanku da kuma yanayin salonki da kuma yanayin kisisinanki da kuma yanayin da kike bani dama, da kuma yadda kike bani dama nake shan zumanki, nake tsotson zumanki, kike burge ni. Kin ga shi ma hakan ɗin zai ƙara min ƙwarin gwiwan cewa ni fa nan mallakinki ne, ni ne kaɗai na. Saboda haka ina da tabbacin cewa ke ma kamar yadda nake son ki, haka kike bala'in sona, haka kike ƙaunata a cikin birnin zuciyanki. To kin ga ya za a yi na yi wasa da daman da na samu na wajen mallaka miki zuciyata? Kin mallaka min zuciyar Hajiyata tunda har kika amince da ni a matsayin wanda zai aure ki. Sannan kuma bayan haka kika bani zumanki tun kafin mu yi aure kika ce mini kin amince in sha zumanki. To me kuma ya rage? Ai soyayya kan ya ƙare a nan." Gaskiya ta ce, "To Alhaji, gaskiya na gode sosai da ka fahimce ni. Na gode sosai matuƙa da har ka fahimci cewa ni masoyiyarka ce sosai." Ya ce, "Ba komai, kar ki damu, wannan ai yi wa kai ne. Ni da ke mutu ka raba takalmin kaza." Ta ce, "To Alhaji Samir ɗina, na gode sosai matuƙa, na gode sosai farin ciki na." Ya ce, "Irin wannan godiyan ai ya min yawa, saboda ko me na yi miki, na miki ne saboda ni ma na ma kaina ne. Ni da ke ba maganan godiya, ni da ke ba maganan wai in gode miki ko kuma ki gode mini. Duk abin da na yi miki tamkar kaina na mama. Kin ji ko? Saboda haka ni da ke ba maganan godiya." Ta ce, "To ba komai masoyina, abin alfahari na." Ƙara manno ta yayi, ya ɗan matse ta a jikinsa. Sai da ta ɗan yi wani ƙara. "Ah!" Ya ce, "Yaya ne 'yan mata na?" Ta ce, "Akwai mana, kai ma ka san ai dole akwai abin da zai faru. Irin wannan shiga na da kake yi, kana shiga na haka kana matse ni a jikinka. Kai ma ka san dole zan ji wani kala, dole zan ji wani abu na min zuƙ a jikina." Ya ce, "To ai ke ɗin ce. Gaba ɗaya kina ta sa ni a wani yanayi. Gaba ɗaya salonki da kuma yanayin da kike sarrafa kanki, kina sa gaba ɗaya ina fita hayyacina, kina sa gaba ɗaya ina jin kaina wani iri. Kina jin gaba ɗaya ina jin sukuni ya kasa tsayawa a gare ni. Saboda haka ni kin san ban da wata fata yanzu a rayuwa da ya wuce na mallake ki, na kalla na aure ki, kin zama matata, farin ciki na, sannan kuma sirrin zuciyata." Ta ce, "Ai wannan ba komai, mun riga mun wuce wannan." Ya ce, "Haka ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa da gaske." Ɗaga ta yi caɓat, babu inda ya ajiye ta sai toilet. Ta ce, "To."
Me yasa ka kawo ni toilet? Ya ce na zo ne muyi wanka, muyi wanka irin na masoya. Na zo ne ki mini wanka sosai, ki wanke ni sosai da sabulu. Ina so yau a ce ke kika mini wanka, saboda ina so na ɗan ji yanayin halinki ne. Ina so na ji yanayin inda idan muka yi aure za ki dinga yi mini wanka. Ta ce, Allah sarki, kana kokwanto ne akan irin son da nake maka? Ai ina son ka sosai matuƙa, saboda ina son farin cikinka a koda yaushe. Sannan kuma ina so a koda yaushe in dinga kallon ka cikin walwala da kuma annashuwa da kuma raha da kuma shauƙi. Ba abin da ba zan maka ba, Alhaji Samir. Ko me kake so a gare ni ka faɗa, ni kuma na maka alƙawarin cewa zan yi maka shi duk wahalansa, duk rintsi, duk wuya. Ya ce kin tabbata? Ta ce ƙwarai kuwa, ƙurewan tabbata ma kuwa, na tabbata da duk abubuwan da na faɗa maka. Samir ya ce gaskiya ne, na gode da irin wannan soyayyar da kika bani. Na gode matuƙa, ban san da me zan saka miki ba. Na gode sosai. Allah dai bar mu tare. Wannan kenan. Gefen Alhaji Salisu kuwa yana nan a hotel ɗin da suka fara haɗuwa. Yana nan yana jiran Zainab, wato Zainab, wato ƙanwar budurwar abokinsa kenan. Yana nan yana jiranta, har yanzu bata ƙariso ba. Har ya fara fidda rai ma da kan zuwanta. Can kuwa sai ya ji ana knocking na door, ya ce maza za ki iya shigowa, ƙofan a buɗe yake. Tana turawa kuwa ta shigo, ta juya ta kulle ƙofan ɗin. Ta ce yi haƙuri Alhaji na, ka ga na ajiye ka ko? Ya ce wallahi kan ai har na fara gajiya, har na fara raba ɗayan biyu akan cewa da ki zo ko ba da ki zo ba, saboda kin san kwana biyu da haɗuwar mu da ke, amma kin bani wahala wanda wahalan nan ya kai na tsawon shekara 2 zuwa 3 gaskiya. Ta ce ka yi haƙuri Alhaji na, duk abin da nace ka yi ai ka yi. Sannan duk wani sharaɗin da na gindaya maka ba wanda ba ka yi ba. Saboda haka yanzu kan wahala a kaina ya ƙare. Yanzu kawai abin da ya rage kawai shine mu faɗa duniyan ƙoraman jin daɗin mu, saboda na fahimci cewa duk wani abubuwan da na yi maka na jarabawa ka haye su. Sannan duk wani abubuwan da nake so ka yi min a rayuwa, na tabbata ba abin da ba za ka iya min ba. Duk da dai shi kuɗi gaskiya baya gabana, saboda bana yin abun da nake saboda kuɗi. To amma ka san akwai na buƙatu wanda dai dan dai miliyan 1, miliyan 2 zuwa miliyan 5, na san wannan za ka iya bani shi. Sannan kuma ni ma kuma zan iya samu. To amma mene, daddyn mu shi ya rantse sai mun yi karatu sannan zai saka mana ragaman kuɗi. To yaushe za mu tsaya a cewa sai mun yi karatu? Shi yasa kawai ni ban damu da wani kuɗinsa ko in ce dukiyarsa ba. Kawai nake rayuwata, ko in ce muke rayuwar mu da ni da yayata. Ba komai Alhaji na. Ai kai sirrin zuciyata ce. Ya ce na ji. To yanzu ya kamata ki bani dama domin na kwashi zumanki, domin na kwashi romanki, saboda kin san tun haɗuwar mu ban kwashi romanki sosai yadda ya kamata ba. Kawai a iya jikinki kawai na abun nan. Sandan girmana bai taɓa shigewa a ƙasanki ba. Ta ce kar ka damu Alhaji, ai yau za a yi duk abin da za a yi. Ya ce Allah ko? Ta ce ƙwarai kuwa da gaske, ai Alhaji yau rananka ne, yau lokacinka ne, yau ai dutinka ne Alhaji. Alhaji sai yadda ka so a yi yau haka za a yi. Ya ce Allah? Ta ce ƙwarai kuwa. Ai kar ka ji komai, kar ka ji komai. Yau kan ai kai ne, kai ne remote control. Kai ne duk abin da ka tsara yau zai tabbata. Ni ban da bakin yin magana. Sannan ban da ta cewa ni na isa in ce wani abu bayan ga ka nan gogana, jarumina, abun alfahari na, sirrin zuciyata. Ya ce kai, irin wannan kirari haka ai ki sa in sa ihu, ai ki sa in ji wani kala. Ai gaba ɗaya sai ki saka na ji na kasa sukuni. Ta ce to Alhaji na kenan. Wannan ƙaton cikin nasa da ya ɗan taso yake shafawa. Ta ce Alhaji me wannan? Ya ce to wannan tumbina ne. Ta ce gaskiya ne Alhaji, ka ce kuɗi ya zauna kenan. Ya ce ko kuma wahala ya zauna ba. Ani wannan cikin inda ce dai wani jikina ko nawa ne zan biya. Ta ce Allah Alhaji? Ya ce wallahi. Ta ce to ba gashi ana exercise ba, me yasa ba ka yi? Ya ce ai ni ko na fara wallahi ina gajiya da wuri ne. Shi saka ban cika son shi ba.
Ta ce, to dan koya maka yadda za ka yi cikin naka ya sace, ko bai ƙare duka ba zai yi nisa sosai matuƙa. Ya ce, a to in dai ke ce kan ai na tabbata da cewa zan iya abin da ya kamata, sannan zan iya duk wani abun da ya kamata na yi wanda har Allah zai sa wannan ƙaton tumbin nawa ya sake. Ta ce, ba komai Alhaji, kar ka damu, ai ina nan da kai. Ya ce, gaskiya ne, haka ne, ke ma kin ce wani abu. Ai ni kina kusa da ni to kina ƙara min ƙwarin gwiwa ne. Dan kin san sometime yana da kyau komai za ka yi a rayuwa ya zamana kana da confidence a kai, sannan ya zamana kana da mai share maka hawayenka a gefenka. Ya ce, haka ne kam. Hannunta ta kai ta ɗan shafa tumbin nasa, wani shocking ya ji a tumbinsa da kuma kansa, ya wani tsikaransa ya wani juyawa ya buwaye shi. Ya ce, wow, wannan irin abubuwa da kike yi mini 'yan mata na. Ta ce, to Alhaji na, Alhaji Salisu, idan har ban maka wannan abun ba wane ne zan mama? Ta ce, Alhaji kenan, wallahi idan kana yin abun nan gaba ɗaya sai na ji kana fasa min kai, sai na ji gaba ɗaya ka sa ni a cikin wani sukuni na rashin sukuni mara misaltuwa hakan nan, sai in ji kamar na fi kowa dace a duniya da samun ka a matsayin baby na. Ya ce, kar ki damu, ai ni da ke ai mai jin kanmu fa gaskiya sai ya dage. Da kanta ta taso ta zo ta ɗan cire masa ɗan ƙaramin rigar da yake jikinsa, wannan ƙaton tumbin nasa ne ya bayyana. Ta kama shafa tumbin nasa a hankali a hankali hankali take shafa tumbin nasa, tana shafa tana shafa. Ta ce, Alhaji kenan, Alhaji nawa. Ya ce, ‘yan mata na kenan, ya aka yi? Ta ce, wallahi akwai yadda aka yi, tumbin kan nan ne kawai nake so in ɗan shafa shi zuwa na wani lokaci. Ya ce, gaskiya za ki iya shafawa, amma a ransa ya ce, ai ba tumbina za ki shafa ba, ni ya kamata in shafa ki daga nan in samu na shige ki na ji yau ɗin nan ya zuman ki yake. Haka yake ayyanawa a birnin zuciyarsa, amma a zahiri kuma yana cewa, za ki shafa min tumbina, kina aza ko zan haihu ne? Ta ce, Alhaji in ka haihu ai lamari ya lalace. Ya ce, to ke ma kin gani, ai kawai ni ai abin da ya kamata na yi kenan shine wanda nake so ne. Ta ce, me kenan? Ya ce, ai shi ba faɗan sunan shi, kawai sai dai aikata shi. Allah ko? Ƙwarai kuwa. Shi matsowa ta yi ta ɗan sunkuya ta jikin gado, ta yi lean down, ta ɗan taso da cikinta, ta sa cibiyarsa a bakinta tana tsotsa da harshenta, tana ɗan lashewa da harshensa tana wannan abba. Alhaji Salisu wani daɗi ya ji ya ziyarci kwanyensa, wani daɗi ya ji ya buwaye sa, ya rasa yadda zai sa kanshi. Kawai sai ya kama wani tale-tale, yana wani tattale hannayensa yana ta faman sa mata albarka, yana, ‘yan mata na, Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan daɗi haka, ai wannan daɗin rabuwa da jin shi ai an ɗauki tsawon lokaci ai. Haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Ita kuma ta ci gaba da yi masa har ta je kan nonuwansa, wato ƙirjin shi kenan. Ta kai bakinta ta sa nononsa ɗaya a bakinta tana ɗan tsotsa, har da wani ɗan sakalin cizo take yi masa. Jiya gaba ɗaya kanshi ya ɗau ɗumi, kanshi ya ɗau nauyi, ya rasa ma ta ina zai fara. Ai kawai sambatu ya fara yi. Ya fara cewa, ‘yan mata, ‘yan mata, don Allah, ‘yan mata, ‘yan mata. Abin da yake ta nanatawa kenan, ‘yan mata, ‘yan mata. Ya kasa furta komai, ya kasa taɓuka komai. Ba abin da yake iya yi kawai in ban da kiran sunan ‘yan mata, ‘yan mata. Ya kasa cewa komai, komai ya ƙaurace a bakinsa. Shi bai san ma me zai ce ba kawai in ban da wannan kalma na ‘yan mata, ‘yan mata ɗin. Iya abin da dai zuciyarsa ta iya ayyanawa kenan, amma abin da yake so ya faɗa kuma ta ƙi zuwa ransa ko in ce bakinsa bare ma ya samu ya furta ta. Haka dai ya ci gaba da wani sambe-samben shi, da wani shiga shauƙinsa, da wani yanayinsa da ya sauya. Ita kuma kawai daga bisani kawai cika bakinta ta yi da sandan girmansa, tana tsotson sandan girmansa Haba, ai ku zo ku kalli yadda yake haukacewa wajen shiga shauƙi. Wajen shiga shauƙi mara misaltuwa. Ku zo ku kalli yadda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya tashi ya motsa. Ilahirin jikinsa ko ina sassan gashin jikinsa babu inda bai tashi ya tsaya ba. Ji yake kamar fyaɗe ake masa, ji yake kamar wani abu sabo ne wanda bai taɓa yi ba. Ji yake a ransa anya wannan shi ne kuwa, dan shi bai zata ma cewa har akwai ranar da zai zo ya buƙaci wata mace ba. In ji fa shi Alhaji Salisu kenan, saboda tana ta masa abubuwa mabambanta wanda dole ne kawai ya ji abubuwan sun tsaya, saboda gaba ɗaya fa sandan girmansa kan kaciyan sannan yake bakinta take ta faman tsotsa kala-kala. Tana ta tsotse masa sosai, tana tsotse masa, shi kuma gaba ɗaya ya ma rasa ya zai, ya ma rasa ina da ya sa ransa, ina da ya sa birnin zuciyarsa. Wayyo Allah na, kawai abin da yake faɗa kenan. Shi bai san ma ta ina zai fara ba, bai san ma ta ina zai fara yi mata magana ba, bai san ma ta ina zai fara tsere ta dakata da kan abin da take masa ba. Ta ba ruwanta, kawai abin da yake gabanta kawai shi take yi, saboda ta fahimci hakan ne kaɗai zai ba ta kwanciyar hankali. Ta fahimci hakan ne kawai zai sa ta ji shi a cikin birnin zuciyarta. Gaskiya Alhaji Salisu ya sha tsotso sosai, ya sha tsotso maishi. Ta tsotsa har da wani zuƙa take. In tana zuƙan nan ji yake kamar za ta cire masa sandan girmansa, saboda yanayin da take tsotson abun nan nashi. Tana ta tsotsa ne sosai maishi, tana tsotsa iya tsotsa. Shi wannan tsotson ma gaba ɗaya har ma ji yake kamar za ta haɗa da 'ya'yan gwiwan shi ta tsotse ne, saboda yarinyar ba laifi ta iya tsotsa gaskiya matuƙa. Ai da ya ga fa ina tsotson nan ba na yi ba ne, kama hannunta ya ɗaga ta ya ce, "'Yan mata, don Allah ki bar ni haka. Wallahi ji nake kamar sandan girmana zai shige a bakinki saboda tsabar daɗi, saboda tsabar iya abin da kike yi." Ta ce, "Haba Alhaji, ka bar ni in ci gaba." Ya ce, "Wallahi ki bari in ba so kike in sa miki ihu ba." Ta ce, "To Alhaji, na bari." Gyara masa kwanciya ta yi a kan gadon nan, ga wannan ƙaton tumbin nasa ta ɗan kwanto a kansa, ta kwanta tana ta faman yi masa wasa a kunnensa da kuma fiskansa da hancinsa, tana ta faman shashafawa. Sannan kuma ta manna masa ƙasanta a jikinsa, ta manna masa gamgam, ya mannu sosai iya mannuwa. Sannan kuma shi kuma sandan girmansa ta yi gallin gal ta tashi. Sandan girmansa babu inda yake tokara illa saman maranta, nan yake toka, bai ma je seti ba. Ta dai ji abu na tokaranta amma ta ƙi yarda ta ma ba da daman fahimtar ko a ina yake tokaranta. Kawai ita damuwanta kawai shine ta fidda Alhaji Salisu a hayyacinsa, kuma ya fita. Ta ba shi nishaɗi, ta ba shi shauƙi sosai matuƙa yadda ma baya tsammani. Har da wani kukan jin daɗi take sa Alhaji Salisu ya shiga shauƙi sosai matuƙa, ya shiga jin daɗi, ya sa gaba ɗaya sai wani alaye yake mata da wani sambe-sambe da wani jure-jure da wani kalan abubuwa dai kawai take ta faman yi masa. Shi kuma ji yake wayyo Allah, yarinyar nan za ta sa ya sa ihu. Kukan ma ya yi amma kukan soyayya, amma yanzu fa wallahi ba ta ɗaga shi ba. Ji yake dai iya sa ihu, ji yake dai iya sa ihu sosai matuƙa in ba ta ɗaga shi ba. Haka take ji a cikin birnin, haka yake ji a cikin birnin zuciyarsa. Amma ya ce, "Don Allah 'yan mata ki ɗaga ni, wallahi komai zai iya faruwa saboda gaba ɗaya na kasa sarrafa kaina, na kasa ma ta ina zan fara." Ai setowa ta yi, setowa ta yi, ta ɗan ɗaga sandan girmansa ta seta a ƙasanta, ta ɗan yi wani kamar irin zaman mashin ɗin nan, ta zura a cikin ƙasan ɗan dabinonta. Tana zurawa tana ji abu na shiganta a hankali a hankali har ya gama shigewa ƙasanta. Ta wage baki ta ce, "Ah, Alhaji Salisu, haba." Shi kuma Alhaji Salisu me kuwa zai ji?
Ai ji yayi gaba ɗaya ilahirin jikinsa ta ɗau wani daɗi, ta ɗau wani yanayi, jikinsa ya ji ta wani sanyi, ga wani daɗi da take ratsa shi, ya rasa ma ya zai kawai ya kama wayyo, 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 wayyo Allah, wayyo Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba wani mu yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗin mu fa ƙofa a buɗe yake, zai iya yin magana. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku.